Tsarki da wankan janaba, akwai bambancin tsarki da wankan janaba. To duka ya kira mutane akan tsarki, kuma ya kira mutane akan wankan janaba. Kaga shine ake tafiya da shi har yanzu. Akwai sifatul kamal da sifatul ijiza a wankan janaba, ko ba haka bane? Idan akwai kogi, suka ce a ƙofar gidanku, ko swimming pool, ruwan ka tabbatar mai kyau ne, ko akwai yar korama, ko akwai gulbi, ko River Niger, ko River Benue, ko River Kaduna, kun gane ko? Akwai irin wannan river river a kusa da gidanku ko? To in akwai, ko kuma akwai wani ruwa wanda yake gudana a anguwanku, ana da damuna ne so, sai janaba ya kama ka, shari'ar musulunci kawai idan ka zo ka ɗiba ruwa, in ka ɗiba ruwa ka sheƙa, ma'ana ka kuskure baki ka sheƙa ruwa, ina fata an gane, kai kaman kai kuskure baki ka sheƙa, ka sake kuskure baki ka sheƙa, ka face kamar da shari'a da ya faɗa, kun gane ko? Kamar da kake alwala, kawai sai kai sufa, kawai kai niyya, kawai kai sufa kawai a cikin ruwan, kana sufa kawai shikenan, in ka fito shikenan kayi wankan janaba. To akwai sifatul kamal da sifatul ijiza. Sifatul kamal wato shine wankan janaba ana yin da wanda za ta yi haila, da wanda ta yi jinin biki, da wanda zai shiga musulunci, da wanda zai ɗaura harami zai tafi Saudi Arabia, da wanda ainihin wato wanka wanda zai yi ranar Juma'a. Kawai bambancin niyya ne. Ga yadda ake yi: idan mutum ya zo ya samu ruwa, yana samun ruwa, abinda zai yi kawai shikenan sai ya zo ya wanke hannunsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku dinga sa ruwa a cikin ruwan alwala ba ku wanke hannu ba, saboda idan mutum ya tashi da bacci bai san iya hannunsa inda ya shiga ba. To wankan janaba, sifatul kamal da sifatul ijiza, in ka wanke hannunka ka gusar da dattin da yake hannunka, idan akwai datti sosai wanke da sabulu, kun gane? A ce ka taba diesel ko ka taba fetur ko ka taba ainihin wani oil haka, ka wanke hannunka da sabulu. Bayan ka wanke ka gama shi, to sannan kuma sai ka ɗiba ruwan, wato sai ka wanke daga cibinka zuwa gwiwa. Bayan ka wanke, sa'annan kuma sai ka yi alwala. Hadisi na Bukhari an ce in ka ga dama za ka iya alwala ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. In ka yi alwala ko ina inda kake wankewa uku uku ɗin nan, ba ana wanke hannu uku ba? To kai mai da shi ɗaɗɗaya in babu ruwa da yawa, wannan babu laifi ka yi shi ɗaɗɗaya. Idan ka yi shi ko ka yi uku uku, idan ka yi shi bayan ka yi kuma sai ka wanke kanka sau uku. Amma wanke kan nan na farko in ka ɗiba sai ka ɗan murza, saboda an ce babu exercise wanda idan mutum aka fi ya fi duk gaɓoɓin jikinka, ƙofofin gashinka za su buɗu kamar yin wato sunna da iyali, ƙofofin gashinka duk za su buɗe. To in ka ɗiba ruwa ka zuba, zai shiga cikin kanka, zai kawo maka masassara. Manzon Allah ya ce to ku murza kan, in ku murza sai ku.